Ya ce da su, ba kwa amsa maganar da zan faɗa muku ba?
ألا تستجيبون؟ فيقولون:
Su ce da shi, to me kake umartar mu, ga me kake kiran mu?
فيأمرهم بعبادة الأصنام.
Sai shaidan ya umarce su da komawa ga bautar gumaka.
وهم في ذلك دار.
Rizquhum, alhali su suna bautar gumakan nan, suna ɓannan nan, amma ya zamo arzikinsu sai bubbuga yake, ko ta ina sai duniya ce take zo musu.
حسن.
Rayuwarsu ta yi kyau.
ثم ينفخ في الصور.
Sannan a yi busa a cikin ƙaho.
فلا يسمعه أحد.
Ba wanda zai ji shi sai ya karkatar da wato wuyansa. Warafa alitan, ya ɗaga wuya.
فأول من يسمعه
Farkon wanda zai ji busan nan ta tashin alkiyama
رجل يريد حول
wani mutum ne da yake gyara gurin da raƙumansa suke shan wato ruwa.
فيصعق.
Fayus sai a sumar da shi.
ويصعق الناس حوله.
Wanda suke daura da shi ma duk su suma.
ثم يرسل الله.
Sannan Ubangiji ya sako ko cewa ya Allah ya saukar da ruwa.
أو قال كأنه الدم.
Kai ka ce shi yayyafi ne ko kamar inuwa ce.
أو ظل. وتنبت منه أجساد الناس.
Sai a jisadun nasu, jikunan mutane su tsoro daga wannan ruwan.
ثم ينفخ فيه أخرى.
Sannan kuma a sake yin wata busa a cikin ƙaho.
وهم قيام.
Sai ga mutane gaba ɗaya sun zamo a miƙe suna sauraron me za a yi da su.
ثم يقال: يا أيها
Sannan a ce, ya ku mutane, mu ila rabbikum, ku zo wajen Ubangiji, ku zo wajen hisabi.
وقفوهم.
Waƙifhum, a tsaye da bayi gaba ɗaya, hakika su ba makawa sai an tambaye su me suka yi a rayuwar duniya.
ثم يقال: أخرجوا.
Sannan a ce, ba nare, ku fidda ƙungiyar 'yan wuta.
فيقال: منك.
A ce, to cikin nawa nawa za a ware?
فيقال: من كل ألف
Sai a ce, 999, ku ware mutum 999 a cikin duk mutum 1000, su ne 'yan wuta.
وذلك يوم
Wannan ce fayinin da
يجعل الولدان شيبا.
zai mai da yara ƙanana su koma masu furfura.
وذلك يوم يكشف عن ساق.
Wannan ne fa ranar da ake buɗewa an sake, yau mai kushafu an saƙin wayu auna ila sujudi fala yastadi'una, wato ranar da wahala ta kai wahala. Karkamatil harbu bina ala saq sannat lana qaumuki rarbal a'naq wa qamatil harbu bina ala saq, wato wahala ta kai wahala. Muslim ya ruwaito wannan hadisi.
الليت.
Safatul unuki, abin da ake kira leto wato ɓangaren wuya ko fatar wuya.
ومعناه يرى صفحة عنقه.
Abinda ake nufi zai kasa da wuyan da fatar wuyansa.
ويرفع صفحته.
Uhura, ya daga ɗaya fatar wuyan nasa ta ɗaya ɓangaren.
وعن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah da gare shi, kala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wani gari
قال رسول الله: إلا سيقرأ
Dajjal sai ko hakika Dajjal sai ya taka wannan garin.
إلا مكة.
In ban da Makka da Madina, ba wani gari da Dajjal ba zai shiga ba. Makka da Madina ita ce kawai ba zai shiga ba.
وليس له
Ba wata hanya daga hanyoyin da suke shiga Makka ko Madina sai ko akwai mala'iku akan wannan hanyoyin, sun yi sahu-sahu suna gadin Makka da Madina.
فينزل بالسبحة.
Ya sauka a da ake ce masa Sabhatu.
وترجف المدينة.
Madina ta raurawa raurawa uku.
يخرج الله منها كل كافر.
A sannan Allah sai ya fidda duk wani kafiri da duk wani munafiki daga cikin Madina da wannan raurawar. Muslim ya ruwaito hadisin.
وعنه رضي الله عنه.
An karɓo daga gare shi dai shi Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
يتبع الدجال من يهود.
Dajjala min Yahudi Isbahana 70,000, mutum 70,000 ne za su bi Dajjal daga Yahudawan Isbahan.
عليهم طيالسة.
Suna sanye da tufafin ɗailasan, wato kamar alkyabbu, suna sanye da alkyabba.
نعم.
Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito hadisin.
وعن أم شريك.
An karɓi daga Ummi Sharikin, Allah da gare ta, cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
لينفرن الناس من الدجال.
mutane za su gudu ƙwarai daga Dajjal a su koma duwar wasu.
رواه مسلم.
Wato wanda suke musulmi za su gudu su koma kan duwar wasu. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عمران بن حصين
An karɓa daga Imran ibn Husainin, Allah ya ƙara yadda gare su, kala ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
سمعت رسول الله ما بين خلق آدم
tsakanin halitta annabi Adam zuwa tashin alkiyama ba wani lamari wanda yake ya fi girma a wajen yaudaran mutane da ruɗinsu kamar Dajjal. Dajjal shine babban mayaudari, babban mai rudi.
رواه مسلم.
Ya Muslim ya ruwaito hadisin, shi yasa wato yadda Abu Nu'aymin ya fitar a cikin Hilyatu da isnadi ingatacce ya wato daga Hassan ibn Adiyata. Hassan ibn Adiyata ya ce gaba ɗaya mutanen duniya ba wanda zai tsira daga fitinar Dajjal in ba maza 12,000 ba, mata kuma 9,000. Shi yasa mutum 19,000 su ne kawai za su zauna bisa musuluncinsu a sannan, sauran duk za su bi Dajjal. To
وعن أبي سعيد
an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzan Allah ya ce, haruju dajjalu, Dajjal zai bayyana,
الدجال ويتوجه قبله رجل من المؤمنين
sai wani mutum daga cikin mummune ya tafi wajen Dajjal.
فيتلقاه المصالح.
Masalihu, sai waɗanda suke mataimaka wato su tare shi,
مصالح الدجال.
mataimakan Dajjal, 'yan leƙen asirinsa,
فيقولون له: إلى أين؟
su ce da shi, a ina za ka ne, ina za ka ne?
فيقول: أعمد إلى هذا.
Sai ya ce, zan je wajen wannan da ya fito ya bayyana.
فيقولون له: أو ما تؤمن بربنا؟
Sai su ce da shi, a ashe kai baka yarda da Ubangijinmu ba?
فيقول:
Sai shi mutumin nan ya ce, ai lamarin Allah ba ɓoyayye ba ne, wannan da kuke cewa Ubangiji ba shine Ubangiji ba, lamarin Allah ai ba ɓoyayye ba ne.
ما ربنا.
Fa ya ƙoluna, sai su ce, a ku kashe wannan, ku kashe wannan, ashe ba bai yarda da Allah ba.
فيقولون فيقول بعضهم:
Sai wasu a cikinsu su ce da sashe, ai Ubangiji ya ce kada ku kashe wani sai an kai shi wajensa, kar ku yadda ku kashe wani don kun ji ya faɗi wata magana ba daidai ba, sai an kai shi wajensa.
لقد نهى فينطلقون.
Sai su kama mutumin nan su tafi da shi wajen Dajjal.
فإذا رآه
Idan mummunin nan ya ga Dajjal sai ya ce, ya ku mutane, wannan shi Dajjal ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata.
قال: يا أيها، إن هذا الدجال الذي فيأمر الدجال به
Sai Dajjal ya umarni da shi, fayushabbahu, a kwantar da shi a kan cikinsa, a sa shi ya kwanta a kan cikinsa, ya ce ku kama shi, ku masa rotsage, ku doke shi,
ويشبهه. فيقول: وينصر ظهره.
a yalwata wa bayansa wa baɗanuhu, da cikinsa rarban duka, a ta dukansa.
فيقول:
Bayan an doke shi, an doka, an doka, sai Dajjal ya ce, baka yadda da ni ba?
أو ما تؤمن؟ فيقول:
Sai mutumin mummunin nan ya ce, ai kai ne Dajjal mai yawan ƙarya.
فيؤمر به
Sai Dajjal ya umarni da shi bilmin shari, a sa zarto a ringa yanke shi tun daga tsakiyar kansa har a raba tsakanin ƙafafunsa, ya zamo ya faɗi ɓangare biyu, wannan ɓangaren ya faɗi nan, wannan ɓangaren ya faɗi nan, an raba shi gida biyu.
فينشر من وسطه رجليه. ثم يمشي.
Sai Dajjal ya tashi ya tafi tsakaninsa,
لا ثم يقول له:
sannan kuma ya ce da shi, tashi.
فيستوي قائما.
Sai mutumin ya koma ya haɗe, ya miƙe a tsaye.
ثم يقول له:
Sannan Dajjal ya ce da shi, to yanzu ka yadda ni ne Ubangijin?
فيقول:
Sai bawan Allah nan mummunin nan ya ce, ni duk wannan abin da kake sawa yake ina ƙara gane ka cewa kai ne dai Dajjal.
لك في الله. ثم يقول: يا أيها
Sannan ya ce, ya ku mutane, ku sani bi ahadin minan nasi, wannan abin da kuka gaye mu bayan ni ba zai sami ikon yi wa wani ba a cikin mutane, ni ne ƙarshen wanda zai wa haka.
أيها ويأمر الدجال
Sai Dajjal ya kama shi idan ya yanka shi.
ويذبحه. ويجعل الله ما بين
Raƙabatihi ila tarkuwatihi nuhasa, sai Ubangiji ya sanya wato nuhasi, ƙarfe, Tsakanin wuyayensa har zuwa karankarmarsa.
ولا يستطيع إليه سبيلا.
Dajjal ya yanka shi, amma ina ba zai iya yanka shi ba.
فيأخذه بيديه.
Ya kama hannayensa da ƙafafunsa ya jefa shi a cikin wuta.
ويقذف به. ويحسب.
Mutane suna zaton cewa ya jefa shi ne ga wuta.
إنما ألقي
Ulƙe fil jannati, alhali an jefa shi ne a aljanna.
فقال رسول الله:
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ne mafi girman mutane shaida zamowarsa shahidi a wajen Ubangiji, wajen Ubangijin halitta.
شهادة. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وروى البخاري.
Buhari ya ruwaito wani abu daga cikin hadisin nan, amma ba da lafazin ba, da ma'anar.
المصالح هو البخاري.
Masalihu su ne 'yan aike da masu bincike, masu zuwa su gano me ake ciki.
وقال. وعن
An karbo daga Mugira ibn Shubata, Allah ƙara ya gare shi, ya ce
ما سأل أحد رسول الله صلى الله عليه
ba a taɓa samun wani ba da ya tsaya tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamarin Dajjal fiye da yadda ni na tambayi manzon Allah.
وسلم وإنه قال:
Hakika manzon Allah ya ce da ni, me zai dame ka da maganar Dajjal ɗin nan?
قلت: إنه يقول
Na ce, ai ana cewa jabala hubzin, yana tafiya da dutse na gurasa da ƙorama ta ruwa.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai shi bai kai matsayin wannan ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
الله من ذلك.
Dan an bashi wannan ba wai dan yana da matsayi ne wajen Allah ba. Dan an bashi dutsen na gurasa ko an bashi korama ta ruwan suna tafiya tare da shi duk inda ya je, wannan ba wai dan ya zamo yana da matsayi ne wajen Allah ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim wato sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله
An karɓa daga Anas bin Malik, Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani annabi daga annabawa sai ko ya yi gargaɗi ga al'ummarsa cewa su kiyayi mai ido ɗaya, makarashi shine Dajjal.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: على
Na'am, hakika shi Dajjal mai ido ɗaya ne.
وإن ربكم
Ubangijinku azza wa jalla ba mai ido ɗaya ba ne.
مكتوب بين
An rubuta tsakanin idanun Dajjal kafiru.
كافر.
An rubuta kafiru a gaba a tsakanin idanunsa, wanda duk yake mummuni zai iya karantawa, amma wanda yake ba mummuni ba ne ba zai gani ba, balle har ya karanta.
متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي هريرة
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول الله: ألا أحدثكم حديثا عن الدجال؟
ba na faɗa muku labarin Dajjal ba?
لا ما حدثت
Ma haddasa bihi nabiyyun qaumahu, da ba wani annabi da ya faɗa wa mutanensa haka,
من قوم. إنه آور،
na cewa shi Dajjal dai mai ido ɗaya ne.
وإنه يجيء.
Yana zuwa bi misalin jannatu wan nari, da kwatancin aljanna da wuta, yana tafiya da aljanna, yana tafiya da wuta.
التي
Wanda yake nuna wa mutane aljanna ce, to ita ce wuta a haƙiƙa.
هي النار. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن
An karɓa daga Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Dajjal a gaban mutane, ya ce da su, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ba mai ido ɗaya ba ne.
رضي فقال: لا
Na'am, hakika Masihu Dajjal a waru mai ido ɗaya ne, mai ido mai wato ba shi da idon dama.
كأن عينه.
Kai ka ce idansa na hagun idabi ne da yake bambaro a kan ruwa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة:
An karɓa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sa alkiyama ba ta tashi sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, wato su yi nasara a kansu.
لا تقوم يقاتل المسلمون
Shi yasa da abin da ake ganin Yahudawa suna yi yanzu jiran wakaci ne, jiran wakaci ne. Akwai sanda musulmin za su yaƙe su, ya kai jallin cewa ba Yahuda sai ya ɓuya min wara ilhajari, bayan dutse ko bayan bishiya, sai dutsen ya buɗe baki ya magana ya ce, kai musulmi, ga ba Yahude bayana,
فيقول تعالى فاقتل.
ka zo ka kashe shi. Ko bishiyar ta buɗe baki ta yi magana ta ce, kai musulmi, ga ba Yahude baya na, zo ka kashe shi.
إلا الغرقد.
Sai ko itacen garkadu.
فإنه
Shi wannan in ba Yahuda ya ɓoye bayansa shiru yake, don bishiya ce ta Yahudawa, bishiya ce ta Yahudawa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه رضي الله عنه.
Da an karɓo daga Abu Huraira dai, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: Na rantse da Ubangiji da numfashi na tabbata ga ikonsa, duniya ba za ta shuɗe ba, wato duniya ba za ta zo ƙarshe ba, sai ya kai jallin mutum ya huce da kabari, ya ringa bikirkiɗa a kan kabarin, ya ringa cewa:
والذي نفسي بيده يتمرد ليتني مكان صاحب هذا.
Ina ma a ce shi ne a inda mai wanda yake cikin kabarin nan yake, ina ma a ce shi ne a kabarin.
وليس به الدين.
Ba wai abin da ya dame shi maganar addini ba, ba wai addini ba ne ya dame shi.
من أحواله إلا
Abin da ya dame shi shine musibu, rigingimu da ake ciki a duniya. Wato sai an yi rigingimu da yawa a duniya wanda har sai ta kai jallin mutum ya huce kabari ya ringa ina ma shine a kabarin, ina ma shine a kabarin, saboda rigingimun da ake ciki.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Sa'a alkiyama ba za ta tashi ba har sai dutsen Furatu ya buɗe daga dutse na zinare
موسى آخر القرآن عن جبل يقتتل عليه
da za a yaƙi a kan wannan dutsen na zinarin da ya bayyana.
ويقتل من كل 100
99, duk mutum 100 da suka je yaƙin nan, mutum 99 kashe su za a yi, ɗaya ne kawai zai tsira.
ويقول كل رجل منهم
Kowa a cikinsu, cikin mayaƙan, sai ya ringa cewa:
لعلي أن أكون أنا أنجو.
Ko dai za ta iya zamo ni ne zan tsira, in ya so in mori wannan zinarin.
وفي رواية وأن يحصل الفرات
A wata ruwaya: Abu ne a kusa a ce Furatu ya buɗe daga wata taska ta zinari.
عن كنز ومن
Manzo Allah ya ce wanda Allah ya sa ya je wajen wannan taskar, ba shi ba cewa zai ɗebi wani abu a ciki, ya tafi kawai ya ƙyale wannan.
لا يأخذ منه متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo dai daga Abi Huraira ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane za su bar Madina bisa mafi kyawun yadda take,
يتركون لا يغشاها
ba wanda zai je mata sai wato dabbobi.
يمين
Yana nufin a wafiyar siba'i wa ɗairi, wato masu cin nama daga zakoki da tsuntsaye.
وآخر
Man yusharu, ƙarshen wanda za a tasa wasu makiyaya ne daga Banu Muzainata,
رأيان يريدان المدينة
suna nufin Madina. Yan iƙani bi ganimihima, suna gin murya ga dabbobinsu cewa dabbobin su sauri.
فيجدانها وشا
Sai su sami Madina ba kowa a ciki sai namun jeji.
حتى إذا بلغ
Balaga saniyatul wada'i, har yayin da suka kai go da ake kira saniyatul wada'i,
خر على وجوههما
sai su faɗi bisa fusakunsu su ma, wato a kisfe sa'an nan shi kenan.
متفق
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To sun tashi akan hadisin. Bayani akan duk wannan hadisan da lamuran wato ashiradu sa'ati na shin Barzanji al-isha'atu, wanda littafi ne da ya kamata a ce a kula da duba shi don abubuwan da ya kawo da yawa na ashiradu sa'ati, al-isha'atu bima kana aw yakunu bayna yaday sa'ati. To bismillah. Sallallahu alaihi wasallam kala ya ce za a samu wani halifa daga cikin halifofinku a ƙarshen zamani da zai ringa kamfatar dukiya yana bayarwa, baya tsayawa ma lissafawa. Shi dukiya ta samu da yawa, ba sai an lissafa ba, kamfatowa kawai zai ya bayar. Wato wannan ishara ne zuwa yawan dukiya da za a samu a ƙarshen zamani. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin. An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce La yatiyanna ala nasi zamanu, wallahi wani zamani zai zo ga mutane
على الناس زمان يأتوه رجل فيه بسبب
da mutum zai ringa yawo a cikin wannan zamanin da sadakarsa ta zinari fa, amma ba zai samu ɗaya ba da zai karɓi sadakar daga gare shi.
ولا يجد أحدا.
Kowa ya yi kuɗi, shi yasa ka tafi da kayanka.
ويرى رجل واحد وهو 40 امرأة.
A ga mutum ɗaya Mace 40 na binsa, a ga namiji guda ɗaya mace 40 na binsa, suna fakewa da shi, suna fakewa da shi saboda ƙarancin maza da yawan mata a wannan lokacin.
يلذن به وكثرة رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ƙara yadda gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzo Allah ya ce
اشترى رجل من رجل عقارا.
wani mutum ya sai gida daga hannun wani mutum.
فوجد الذي اشترى العقار
Fi a ƙarihi jarrata, sai wanda ya sai gidan ya sami wani tulu fi hazabun cike da zinare a wannan gidan. Shi wanda ya sai gidan garin tonawa zai wani abu, ba sai ga tulu cike da zinare ba.
فقال له الذي اشترى العقار
Ya ƙara, sai wanda ya sai gidan ya je wajen wanda ya siyar masa, ga zinarin ka karɓi kayanka.
يأخذ ذهبك
Daga cikin halifofinku
في آخر الزمان
a ƙarshen zamani
يحصل المال
da zai ringa kamfatar dukiya yana bayarwa, baya tsayawa ma lissafawa, shi dukiya ta samu da yawa ba sai an lissafa ba, kamfatowa kawai zai ya bayar.
ولا يعود.
Wato wannan ishara ne zuwa yawan dukiya da za a samu a ƙarshen zamani. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي موسى الأشعري
An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
أن النبي ليتأمرون
la yatiyanna ala nasi zamanu, wallahi wani zamani zai zo ga mutane
على الناس زمان يأتوه الرجل فيه بسبب
da mutum zai ringa yawo a cikin wannan zamanin da sadakarsa ta zinari fa, amma ba zai samu ɗaya ba da zai karɓi sadakar daga gare shi.
ولا يجد أحدا.
Kowa ya yi kuɗi, shi yasa ka tafi da kayanka.
ويرى رجل واحد
A ga mutum ɗaya
وهو 40 امرأة
mace 40 na binsa, a ga namiji guda ɗaya mace 40 na binsa, suna fakewa da shi, suna fakewa da shi saboda ƙarancin maza da yawan mata a wannan lokacin.
يلذن به وكثرة النساء. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ƙara yadda gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzo Allah ya ce
النبي اشترى رجل من رجل عقارا.
wani mutum ya sai gida daga hannun wani mutum.
فوجد الذي اشترى العقار
Fi a ƙarihi jarrata, sai wanda ya sai gidan ya sami wani tulu fi hazabun cike da zinare a wannan gidan. Shi wanda ya sai gidan garin tonawa zai wani abu, ba sai ga tulu cike da zinare ba.
فقال له الذي اشترى العقار
Ya ƙara, sai wanda ya sai gidan ya je wajen wanda ya siyar masa,
يأخذ ذهبك
ga zinarin ka karɓi kayanka,
إنما اشتريت منك الأرض
don ni ƙasar na siya a hannunka ba wai zinarin da yake ciki ba, ni ban san da wani zinari a gidan ba, ban sai zinarin ba.
ولم أشتري. فقال الذي له الأرض
Shi ko mai ƙasar sai ya ce
إنه جئتك
inna ma bi tukal arra ma fiha, ni na siyar ma da ƙasar ne da duk abin da yake cikin ƙasar, tunda Allah ya sa a ƙasar ka sami zinarin, ai naka ne ba nawa ba.
فتراكما إلى رجل
Kowa ya ƙi yadda da ra'ayin ɗaya, shi mai ƙasa yana shi ba zai karɓa ba, shi wanda ya siya yana dole sai an ba shi, sai shi ba da ita ya siya ba. Sai suka kai ƙarar maganar wajen wani mutum.
قال الذي تراكم إليه
Sai wanda suka kai ƙarar wajensa ya ce da su, bayan Allah kuna da ‘ya'ya?
ألكما ولد؟ قال أحدهما
Sai ɗaya a cikinsu ya ce, e, ni ina da ɗa namiji.
وقال الآخر
Ɗayan kuma ya ce, to ni ko ina da ‘ya mace.
قال
Sai ya ce da su, an ki har guda jariya, ta yadda za ku yi ku aurar da 'ya'yan nan naku ga junansu, shi yaron nan naka aura masa 'yar wannan.
لولا إنكر وأنفقا على أنفسهما.
Minhu, in ya so wannan zinarin da kuke ta jayayya ku kashe shi akan bikin, ku ba su kuma ku ba su fata sarrafa shi ne sai suka juyo.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ko kuma wato fi'ili amri ne a nusar wata sarrafa, akwai nusar wata sarrafa wanda yake shi da fi'ili amri ne, in ya so ku yi tasarrufi ko su biyun sa yi tasarrufi a ciki, fata sarrafa ko sai suka juyo.
وتصدقا.
Wata saddaka, to ku yi sadaka, shi ma wata nusa ne cewa wata saddaka, lafazin Buhari kenan, shi Buhari da wannan lafazin ya ruwaito, in ya so ku yi sadaka daga cikin wannan.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعنه رضي الله عنه.
An karɓo da gare shi, Allah ƙara yadda gare shi, wato daga Abin Huraira, cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an yi wasu mata biyu
أنه سمع قالت امرأتان معهما
ibnahuma, suna da 'ya'ya tare da su, kowace tana da ɗanta tare da ita.
جاء الذئب.
Sai kura ta zo
فذهب بابن
bibni, sai kura ta ɗauke ɗan ɗaya daga cikinsu.
فقال لصاحبتها:
Sai ɗaya daga ciki ta ce da ɗayar,
إنما ذهب ابنك.
ɗanki ne fa kura ta ɗauke.
وقالت: إنما ذهب.
Ita ma ɗayar ta ce, a'a, ɗanki ne kura ta ɗauke, ba ɗana ba.
فتحاكما.
Sai suka kawo shari'a wajen Annabi Dawuda sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa sallama.
فقال به.
Sai hukunci da wannan ɗan ga babbar, ya ce a baiwa babbar, ita ce da gaskiya, ɗanta ne, ɗan ƙaramar kura ya ɗauke.
فخرجتا على سليمان.
Sai suka fito suka samu Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa sallama.
فأخبر.
Suka ba shi labari da abin da ya kawo su da kuma shari'ar da mahaifinsa ya musu. Faƙala, sai Sulaimanu ya ce da su,
ائتوني بالسكين.
ai wannan shari'ar ba haka za a yi ba, ku je ku kawo min wuka, in ya so in tsaga ɗan da ya saura tsakaninku, kowace ta ɗau rabi, an huta kenan.
فقالت الصغرى:
Ita ƙaramar sai ta ce, la taf'al, kada ka ce za ka tsaga, na ban mata.
رحمك الله.
Allah ya ji kanka, ai ɗanta ne, ai ɗanta ne, ka ƙyale.
هو أم.
Ita ko babbar ta ce a tsaga ɗin, a tsaga a bata rabin, ita ta yadda.
فقال به للصغرى.
Sai Annabi Sulaimanu ya hukunci da ɗan cewa na ƙaraman ne, ita da bata yadda cewa a tsaga a raba shi gida biyu ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi, wato ya yi daidai da wadda aka faɗa, ko ta yi kama da wadda aka faɗa a Ƙur'ani, wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. Wato shi a nan Ibn Jauzi yake cewa Annabi Sulaimanu alaihi salam ya yi istinbadi ne da ya ga cewa ga hanyar da za a bi a ga waye mai ɗan, wace ce mai ɗan ne a cikin su biyu. Sai ko da ya bi ɗin sai ya zamo haka ɗin ya ba da fa'ida, aka gano haƙiƙar mai ɗan, an san mai ɗa ba za ta yadda a tsaga ɗanta ba, ba za ta yadda a ce a raba ɗanta biyu ba. Ita ko wannan daman ta yi asarar nata, shi yasa ita ma wannan ta yi asara ma, ta yi asara ma, ai ba komai. To
وعن
kuma aka ce shi wannan hukuncin na Annabi Dawudu ya zamo kenan wato da ijtihadi ne nasa. Ashe kenan ta yi wanda yake annabi ya ijtihadi. Akwai saɓani tsakanin malamai, annabi yana yin ijtihadi ya hukunci da ijtihadi ko sai da nasi? To wanda suka ce dai ai ta yi ijtihadi sun kawo hujjoji da yawa, kamar wannan kissar ɗaya ce daga cikin hujjojinsu. To
وعن مرداس بن
hadisi ne Buhari da Muslim sun ruwaito shi, an karbo daga Mirdasul Aslami, Allah ya ƙara yadda gare shi.
رضي الله عنه. قال:
Shi wannan sahabi ne babba, don yana cikin wanda suka yi cafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin bishiya, yana cikin wanda suka yi cafa bai'atul Ridwan, wanda Allah ya faɗa a haƙƙin su, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Amma kuma gaba ɗaya wannan hadisin ɗaya shi aka sani ya ruwaito, ba a san wani hadisi da ya ruwaito ba in ba wannan ba.
Kuma ba wanda ya ruwa daga gare shi a cikin tabi'a in ba kai suna hazimin ba, in ba kai suna hazimin ba. To
قال النبي صلى الله عليه
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kirki za su ringa tafiya a na farko sai na farko.
وسلم: السابقون
Wato akwai ruwayar al'awwala fal'awwala, wato halin kasancewarsu ana ɗauke wanda ya fi sai kuma wanda yake bin sa a fifiko. Akwai kuma ruwayar al'awwalu fal'awwalu, wanda yake ya fi shi zai fara tafiya sai kuma wanda yake bin sa a fifiko.
وتبقى الرسالة.
Sai kuma wata dusa ta saura a dusan mutane kamar dusar sha'ir ko dusa ta dabino.
أو التمر. لا يباليهم الله بالة.
Ba ruwan Allah da wa'annan wanda suka rage, Allah bai damuwa da lamarinsu damuwa.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن رفاعة بن رافع
An kama daga Rafa ta Rafi Zuraki,
رضي الله عنه قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Allah dagare shi, ya ce A malaka Jibrilu ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال:
Wato shi wannan har ya fi sahabin da aka faɗa a baya Mirdasu matsayi, tunda shi yana cikin wanda suka halarci Akaba sanda mutan Madina suka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa za su kare shi. Suka yi yarjejeniya cewa zai yo hijira zuwa gare su, kuma ya je yaƙin Badar, ya je Uhudu, ya je Handaku, ya je Bai Aturuwa. Kusan duk yaƙoƙin da annabi ya je da shi aka je shi wannan Rifa'atu din. Ko da yake wato mahaifinsa Rafi'u din shi ma sahabi ne, amma shi akwai saɓani ya je Badar ko bai je ba. Shi dai wannan Rifatu din akwai hadisai 24 da ya ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda Buhari ya ruwaito uku a cikin 24, wannan ɗaya ne daga cikinsu. To da ya ce malaka Jibril ya zo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال: ما تعدون أهل بدر فيكم؟
me kuke ɗaukan mutanen da suka je yaƙin Badar a cikinku? Musulmin da suka je yaƙin Badar a cikinku ya kuke ɗaukan su?
قال:
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibrilu alaihi salam, muna ɗaukan su a cikin mafifitan musulmi.
أو كلمة.
Ko ya faɗi wata kalma ne da ta kama da haka.
قال:
Sai mala'ika Jibrilu ya ce da manzo,
وكذلك من شهد بدرا.
haka ma mu ma a cikin mala'iku muke ɗaukan duk wanda ya je yaƙin Badar a cikin mala'iku, muna ɗaukan sa yana cikin mafifitan mala'iku.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisi. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa farko mafi ɗaukaka a cikin sahabbai gaba ɗaya Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Usman, sannan Sayyidina Ali, sai kuma ragowar mutum shida, wa cikon mutum 10 da annabi ya musu albishir da aljanna, sai kuma waɗanda suka halarci yaƙin Badar, su ne suke bin mutum 10 nan a fifiko, sannan sai wanda suka halarci yaƙin Uhudu, sai kuma wanda suka je suka halarci Bai'atul Ridwan, sannan kuma ragowar sahabbai wanda dukkaninsu dai adalai ne. Wa adalar sihabu wan nisa'u afralu hal batulu wazzahara'u, yanda Shu'ab dan Fodo yake faɗa mai fita tafsiri. To
وعن ابن عمر رضي
an karɓi daga Abdullahi Umar, Allah ya ƙara dagare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول الله: إذا أنزل الله تعالى بقوم عذابا
in Allah ya nufi ya saukar wa wasu mutane azaba,
أصاب العذاب من كان فيه.
to duk wanda yake tare da su da shi za a haɗa wajen wannan azaba. Azaban nan za ta haɗa hashi, ko da shi baya aiki mummuna irin wanda suke aikin da ya jawo aka sauka musu da azaba. Shi yasa kaga misdaƙin aya ta Qur'ani, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina, ku kiyayi azaba wadda in ta zo ba wai za ta tsaya akan masu laifi ba a cikin ku kawai, ba wai masu laifi kawai za ta shafa ba, za ta shafa ma wanda ba su da laifi.
Sannan kuma a ƙarshe za a tashe su bisa ayyukansu. Shi na kirki za a ware shi a can a lahira, amma a nan duniya dai ba maganar warewa hashi. Shi yasa kenan ashe al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari yake babban lamari, yake muhimmin abu. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن جابر رضي الله عنه.
An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
كان جذع يقوم إليه النبي.
Akwai wani kututturen dabino da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa jikinsa, yana nufin a huɗu ba.
فلما وضع المنبر.
Yayin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mimbari,
سمعنا للجذع مثل صوت الإشار.
sai muka ji kututturen nan yana kuka kamar muryar raƙuma, wato masu cikin wata 10.
حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم.
Kututturen dabinan nan bai daina kuka ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan mimbari, ya ɗora hannunsa akan kututturen dabinan nan, sannan ya shiru, sai ya shiru.
وفي رواية.
A wata ruwayar,
فلما كان يوم الجمعة.
Da ranar Juma'a ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna kan mimbarin da aka yi masa.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: صاحت النخلة.
Sai wannan dabinan, kututturen dabinan ya ringa kuka wanda manzo Allah yake huɗu ba a wajen,
التي كان حتى كادت أن تنشق.
Har ya zamo ta kusa ta kyakkece don tsananin kuka.
وفي رواية.
A wata ruwaya,
صاحت صياح الصبي.
sai ta ringa kuka, kututturen dabinan ya ringa kuka irin kukan yaro ƙarami.
فنزل النبي صلى الله
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako,
حتى أخذها.
sai da ya riƙe kututturen dabinan, ya rungume kututturen dabinan gare shi.
وجعلت تبكي.
Sai ta haɗu tana nishi irin nishin yaro wanda ake ƙoƙarin ya shiru.
الذي سكت. حتى استقرت.
A haka nan sai a ƙarshe dai ta yi shiru gaba ɗaya, aka ji kututturen dabinan ya yi shiru.
قال.
Wal juz'u hanna li bu'dihi mutararrira hatta atahu farammahu fatasabbara wa kal zira'u lahu hadisa kama jara iz ahara ruhu li aklihi masmuma, inda Sayyidi Yusuf Nabhani yake faɗa. To, manzo Allah ya ce da sahabban da suke wajen, Ai kututturan nan ya yi kuka ne bisa abin da yake ji na daga ambatan Allah.
قال. كانت تسمع.
Abin da ake a wajensa na ambatan Allah shi ne da ya ga an koma wani waje ana yi, bakin ciki ya same shi. To, Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي ثعلبة الخشني.
A wato shi yasa Imami Shafi'i yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa ba wani annabi mu'ujiza ba irin mu'ujizozin da aka bayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don in aka dubi wannan kukan nan na kututturen dabino aka kwatanta da mu'ujizar da aka baiwa Annabi Isa ta raye matattu, sai a ga to daman shi wannan matacce daman yana da rai aiko, mutuwa ce dai yanzu ta afku gare shi. In an dawo masa da rayuwa mu'ujiza ce, amma bai kai mu'ujizar abin da bai da ran ba gaba ɗaya, kututturen dabino, a ce an ba shi rayuwa har gashi yana kuka, har gashi yana nishi, a je ana rarrashinsa, a ƙarshe a ji yayi shiru. Kaga wannan mu'ujizar ai har ta fi ɗaukaka kenan daga mu'ujizar raya matattu da aka bayar ga Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. To,
وعن أبي ثعلبة.
An karɓa daga Abi Sa'labatal Hushani, sunansa Jursumu, da sunan mahaifinsa kuma Nashiru, Jursumu da ramajimi.
يرسم بن.
To, na wasu kuma suka ce sunansa Jursumatu, wasu kuma suka ce sunansa Jurhumu, wasu suka ce sunansa Lashiku.
رضي الله عنه.
Shi yasa shi an yi ittifaki akan alkunyarsa, amma an samu zantuttuka wajen guda bakwai ko takwas akan me ainihin sunan nasa. Yana cikin irin masu wannan a cikin sahabbai. A cikin sahabbai akwai wanda an gamu bisa sunansa da alkunyarsa, akwai wanda an gamu bisa sunan amma an samu saɓani ya alkunyar tasa take, akwai wanda yake an gamu akan alkunyar amma kuma an yi saɓani ya ainihin sunan yake. To shi wannan yana cikin haka. An ce wato ya yi wafati hijira ta shekara 75. To,
قال: إن الله تعالى
Ya ce, wato ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faralta farillai, kada ku yadda ku tozar da ita.
إن الله فلا تضيعوها، وحد حدودا
Ya iyakance iyakoki, kada ku ƙetare wannan iyakokin na Ubangiji.
فلا تعتدوها، وحرم أشياء
Ya haramta wasu abubuwa, kada ku ce za ku kutsa mata, kada ku kutsa mata.
فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء.
Ubangiji ya yi shiru bai fa kawo hukuncin wasu abubuwan ba, ba kome ya jawo haka ba, don tausayawa ne gare ku, ba wai don ya mance ba. La yarillu rabbi wala yansa.
ولا تبحثوا عنه.
Shi yasa ka ku tsaya bincike a kanta ku ce ya wannan, ya wannan, duk ba abin da ba a muku bayani a kansa ba, to ku ɗauka a matsayin cewa ai halal ne ku yi shi.
حديث حسن.
Wannan hadisi ne kyakkyawa.
رواه الدارقطني وغيره.
A Dara Kunni da waninsa wato sun ruwaito hadisin.
عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه
Ya karɓo daga Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه
mun je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙi har bakwai.
وسلم نأكل الجراد.
A kowane yaƙin daga cikin yaƙoƙin nan bakwai muna cin fara a wajen tafiyarmu.
وفي رواية: نأكل معه الجراد.
Ga wata ruwaya, muna cin fara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito shi, haka ma Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da sun ruwaito shi.
وعن أبي هريرة
An karɓar daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce,
لا يبلغ المؤمن من جهود
marrataini, bayan da za a yi a sari mummuni daga rami ɗaya sau biyu. Wato mummuni wajibi ne a kansa a rayuwarsa ya zamo mai matuƙar kiyayewa. Duk hanyar da ya biya cutu, to kai ya sake binta. Ba daidai ne mummuni ya bi hanya ko a cuce shi sannan ya ce zai sake bin wannan hanyar ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta imani ba. Duk inda ya cutu to ya nesa da wajen. Shine ba a sarar mummuni daga rami ɗaya sau biyu. Don an sare shi sau ɗaya ba zai yadda ya sake sa kafarsa ba ko hannunsa a ramin, ballanta na har a sake saransa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin. Wato wannan yana daga jawami'ul kalimi na manzo sallallahu alaihi wasallama, kalmomin da suke yan kaɗan ne amma sun tara ma'anoni masu yawa. Sun tara ma'anoni masu yawa. To
وعنه
dan karbo daga Abu Huraira dai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane uku Allah ba zai zance da su ba ranar alkiyama, baya kallon su kallon rahama, baya tsarkake su, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
قال: قال رسول ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. رجل
Na farko mutum ne da yake yana da ruwa, ruwan da yake ya fi ƙarfin bukatarsa a jeji,
يمنعه من ابن السبيل،
amma tare da cewa ruwan nan nasa ya ruwan da yake da shi ya fi ƙarfin bukatarsa, ya ce zai hana ruwan daga matafi, ga shi ya fi ƙarfin bukatarsa. In bai fi ƙarfin bukatarsa ba ne, to ai shi kenan. Na mun an faɗa ƙulil afu wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afu. To
ورجل بايع رجلا سلعة بعد
na biyu daga cikin mutanen da yake Allah ba zai zance da su ba zancen karɓa, ba zai dube su duban rahama ba, ba zai tsarkake su ba, shine mutumin da ya ciniki bayan la'asar bisil'atin, da sil'a, sai da sil'arsa ga wani, ya ringa rantsa-rantsa da Allah, la'ahazaha bi kaza wa kaza, wallahi shi ma kayan nan kaza da kaza suka kama a hannunsa.
فحلف به لا لا فصدقه.
Shi wanda ake rantsewa mai nufin siyan ya yadda da maganarsa, ya gaskata shi, alhali ba haka abin yake ba, to shi ma wato ya shiga uku.
ذلك.
Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zance da shi zancen yadda ba, ba zai dube shi duban rahama ba, ba zai tsarkake shi ba. Shi yasa rantsuwa akan ciniki daman an faɗa ba abu ba ne mai kyau, ballantana ko da akan gaskiya mutum ya rantse, ya ringa a ringa yawaita rantsuwa wajen ciniki, ai ba mai kyau ba ne.
Ballantana akan ƙarya, akan ƙarya munin ya fi kwarai-kwarai, to ballantana kuma bayan la'asar, bayan la'asar munin ya fi.
ورجل بايع إماما
Na uku shine mutumin da ya cappa ga jagora, ga wani shugaba,
لا يبايعه إلا
ya zamo ba ya yi caffar da shi ba ne sai don ya samu wata duniya, sai ko don ya samu wata duniya. Ya yi cappa da shi ne don ya samu wata duniya.
إن أعطاه منها
In ya ba shi daga cikinta wafa, sai ya cika masa da alkawarin, sai a ci gaba da zama tare, ana nan tare, tunda ya buɗe masa yana samun duniya.
وإن لم يؤته
Idan ko bai ba shi ba daga duniyar, to ba zai cika ba, to shi ma wannan ba ruwan Allah da shi. Yasa kenan ya za a yi da 'yan siyasar yau, wanda za ka ji yau suna tare da wannan, gobe an ɓata, saboda yana mulki bai buɗe musu wajen samu ba, kenan gobe sai a bashi. Kaga wannan hadisin ya gaskata kenan a kansu, hakikanin gaskata. Ya nuna ba wai suna bi ba ne don manufa, ba suna bi ba ne don wata manufa, a'a, suna bi ne don su samu abin duniya. In sun samu abin duniya sai a zauna da su lafiya, in ba su samu ba kuwa to shi kenan sun fanɗare sun koma wani waje, sai dai a ta zagi cewa ai bai iya ba ma, me ya iya? Abin da bai iya ba babba shine bai iya ba su ba. In ya iya ba su to ya iya komai. In zai buɗe musu duk ɓannar da zai, suna tare da shi, in dai zai buɗe musu su samu, amma in ba zai buɗe musu samu ba to shi kenan fa. To Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo dai daga Abi Huraira, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce tsakanin busa ta farko da ta biyu za a yi shekara 40 ko 40 dai ba a faɗi ko menene ba.
عن النبي بين النفختين قالوا يا أبا هريرة، 40 يوما؟
Suka ce, ya Aba Huraira, a kwana 40 za a yi?
قال
Sai ya ce, a'a, ni ban ce ba, ban ce kwana 40 ɗin ba.
قالوا
Suka ce, a shekara 40 kenan to za a yi? Sai ya ce, ni dai ban ce ba, ni dai an ce 40 kuma haka na faɗa muku.
قالوا
Suka ce, to wata 40 za a yi? Ya ce, ni dai ban ce ba, 40 aka ce, haka kuma na faɗa muku.
ويبلى كل شيء
Kome a jikin mutum zai zamo ya rididdige
إلا عجب الذنب.
in sai ko ƙashin bayansa, ajbuz zanab.
فيه يركب.
Ƙashi ne ake sake hauhawar da halittarsa.
ثم ينزل الله من السماء.
Shi yasa yana cikin abu guda takwas da ake ce su a cikin halitta ba sa karewa, amma sauran halitta komai zai kare. Da aka ce wa kullu shay'in halikun illa wajha, shine mai Jawhar Tauhid yake cewa wa kullu shay'in halikun qad khassasu umumahu fadalub lima qad lakhasu. Jalaluddin Suyudi yake cewa sama.